وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan safiya ta Alhamis, 8 ga watan Jumadal Ula, jira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da karatun tarbiyya. Kamar yadda aka sani, mun kammala karatunmu a cikin at-tarbiyatul aulad fi daw'i kitabi was sunna. Yau kuma za mu sa sabuwar littafi mai suna Nida'u ila murabbina wal murabbiyat litawjihil banina wal banat. Ma'ana kira ne zuwa ga masu tarbiyya maza da kuma masu tarbiyya mata, ta yanda za su fuskantar da 'ya'yansu kuma maza da mata, na Muhammad bin Jamil Zainun. Alkhairin Allah ya kai masa. Fata muke yi Ubangiji Subhanahu Ta'ala ba mu ikon karantawa daidai, kuma ya mana sakayya da abin da ya tattalamma masu irin wannan aiki na lada. Malam ya fara da mu'jizul kitab, bi ma'ana mu'jizul kitab, abin da littafin ya ɗan ƙunsa. Yace na farko, muhimmatul murabbi annaji, mahimmancin mai tarbiyya wanda yake cin nasara. Ma'ana ka tarbiyyanta ka ci nasara, wannan abu ne mai mahimmanci, ba kowa ke samu ba. Kaman gona ne, zinna ana gab da kwaso amfani, wasu za a ga sun kashe kuɗi amma kuma ba su ci nasara ba a noman nasu. Abinda suka samu, uwar kuɗin ma bata dawo ba balle riba. To haka tarbiyya yake, ka tarbiyyanta ka yi nasaran tarbiyya abu ne wanda yake da muhimmanci, ba kowa ke samu ba. Sannan abu na biyu da littafin ya ƙunsa, shuruɗul murabbin najih, sharaɗi da wanda yake so ya ci nasaran tarbiyya zai bibiya domin ya kai ga nasara ɗin. Ma'ana sharaɗin mai tarbiyya wanda zai ci nasara. In ka bi waɗannan sharuɗa, Allah ya sa maka hannu, to za ka ci nasara. Na uku, wazifatul muallim, aikin malami. Domin malinta da ka gansa yana da wasa'il, yana da malami, yana da aikin da ya cancance shi. Wasu malaman za a ga da yawa suna ne, ga dai shi ana kiransu malamai, amma ba aikin ilimin suke yi ba. To malam ya kawo. Na huɗu, min wajibatil muallim, abin da ya zama wajibi ga malami. Akwai abin da ya zama wajibi ga malami. In an ce wajibi, dole ya zo da shi. Matukan bai zo da shi ba, to bai yi abin da ya kamace shi ba. Na biyar, wasaya annabawiyya almuhimma lil aulad, wasiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafi mahimmanci ga yaya. Sannan na shida, kaifa qamat dawlatul islamiyya, yaya daular musulunci ta tsaya. Sannan na bakwai, duruqut tarbawiyya annajiha, hanyoyin tarbiyya wanda ake cin nasara. Sannan na takwas, almukafati wal uqubat, yabawa sanda mutum yayi abin da ya kamata, sanda wanda ake tarbiyyanta yayi abin da ya kamata, wal uqubat, da kuma yin masa uquba sanda yayi abin da bai kamata ba. Na tara, al uqubat tarbawiyya al mufida, uquba ga mai tarbiyya ko uquba ta hanyar tarbiyya amma wanda take ba da amfani, domin akwai punishment ɗin da in an yi ba ta da amfani. Sannan na 10 ya ce ila muallimat wal mudarrisat, ga wani wasiƙa zuwa ga malamai da masu ba da darasi. Waɗannan su ne ɗan kaɗan cikin abin da littafin ya ƙunsa. Sannan malam ya ce al'ihida, ya ba da wannan littafin a matsayin hadaya ga wasu mutane kamar haka: ila murabbina wal murabbiyat almas'ulina an tarbiyatul aulad. Wannan littafi hadaya ne malam ya bayar ga masu tarbiyya maza da kuma masu tarbiyya mata, wa'inda za a tambaye su gobe kiyama akan tarbiyyar da aka ba su. Duk wani wanda aka ba shi tarbiyya, ma'ana kula, ko dabbobi ne sai an tambaye shi, ballantana mutane, balle 'ya'ya, balle kuma ɗalibai. Na biyu, ila muallimina wal muallimat allazina sharrafahumullahu bil ilm. Wannan littafi hadaya ne, ya ce ga malamai maza, malamai mata, wanda Allah ya ɗaukaka darajarsu da ilimi. Sannan na uku, ila mudarrisin wal mudarrisat, ya ce zuwa ga masu darasi maza, masu darasi mata, almuhtammina bi amr dars, bi amr tadris, ya ce wa'inda suka muhimmantar da al'amarin darasi, karantaswa. Domin za a ga wasu Allah subhanahu wataala ya ba su ilimi kuma sun tsaya tsayin daka wajen me, wajen karantaswa, ko da ilimin kaɗan ne. Wasu kuma Allah ya ba su da yawa, ko in kula, su suna ganin ma wahala ne, ko ba haka ba? Ina ganin wahala ne ma ya zo yana karantaswa. Na huɗu ya ce ila aba wa ummuhat allazina yanshiduna tarbiyyata salihah, ya ce hadaya ne ga ainihin Iyaye mata. Kun gane wannan da kyau ko? Da iyaye, hadaya ne ga iyaye maza da iyaye mata. Allabina yanshiduna tarbiya, wanda suka tsaya tsayin daka wurin tarbiyya as-saliha wadda take na ƙwarai, la auladihim, ga 'ya'yansu. Yace sannan ila tullab, zuwa ga ɗalibai maza, wa ɗalibat, da ɗalibai mata, an ragibina fi najihi wal fala, wanda suke da kwaɗayi fi naje wurin cin nasara, wal mustaqbal zahir, wanda suke da kwaɗayin cin nasara a muqbil ɗinsu, bi ma'ana a ainihin gabansu wanda take a bayyane. Yace ila banina wal banat, har yanzu dai hadaya ne zuwa ga 'ya'ya maza da mata, allabina yuriduna sa'ada, wanda suke neman cin nasara. Yace ila muslimina jami'an, kai hadaya ne zuwa ga musulmai gaba ɗaya. Aqdimu lahum hazihi risala almufida, ce na gabatar musu da wannan wasiƙa ko wannan ainihin takarda tawa wanda take mai amfani. Wannan shine ainihin adadin malayin abin da malayin ya tattara na wa'inda ya ba su hadayan wannan littafi. Malai ce du'a'ul laili mustajab, addu'a da daddare abin karɓa ce. Kamar me yake so ya nuna maka? Shine wannan littafi bai rubuta ba sai da ya tashi da daddare gaya ma Allah, kuma ga dukkan alamu Allah ya amsa masa. Kuma wannan ita ce sunnan magabata. Duk wanda yake da buƙata, yake neman cin nasara a duniya ko a lahira, to ya karanta bacci. Man dalabal ula faqad sahara layali. Duk wanda yake neman ɗaukaka ya raba dare. Za ga da yawa muna da buƙatu, amma akwai auqatul ijaba, mun kuma sani fa yana zuwa ya wuce, amma zai wahala ga mutum ya tashi ya roƙi Allah. Yasa an kaga baka tashi da daddare, to fa zunubai ne fa suka yi maka yawa. Saboda kaman wani appointment ne daga Allah, gayya ne Allah ya gayyace ka. To kuma a silisin dare na ƙarshe shela Allah yake yi. Ina mai neman biyan buƙata an biya masa, ina mai roƙo na amsa. Duk dare sai an samu wannan lokacin, har daren yau da ya wuce. Kai kuma kana ta bacci, kuma ga bukatu cike, kuma ya ce in ka roƙe shi zai ansa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya faɗa, ya ce ku roƙe ni za a amsa muku. Shi yasa malam sai ya fara maka da wannan. Cikin abin da zaka tarbiyyanci kanka to akwai tashi da daddare. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bila da aminci Allah sabata gare shi ya ce, man ta'arra min al-layli, duk wanda ya farka da daddare, fa qala hina yastayqizu, sai ya ce lokacin da ya farka, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ba bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Lahul mulk, mulki nashi ne, wa lahul hamd, haka ma godiya nashi ne, yuhyi wa yumit, haka kuma yana rayarwa yana kashewa, shi ke rayarwa shi yake kashewa. Biyadihi alkhair, alkhairi gaba ɗaya na hannunsa ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne ga dukkan komai. Subhanallah walhamdulillah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wala ilaha illallah, babu bauta da gaskiya sai Allah. Wallahu akbar, Allah mai girma. Wala haula wala quwwata illa billah, babu sauyi babu ƙarfi sai zuwa ga Allah. Thumma qala, sai ya ce, Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta ni. Auda Ko kuma ya roƙi Allah, ilimin gane, ya ce istajib lahu, to Allah zai amsa mishi. Kana yabon Ubangiji subhanahu wataala, ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, thumma qala allahumma ghfirli. Ilimin gane. Auda ya ce ko kuma yayi addu'a, istajib lahu, to Allah zai amsa mishi. Wanne ne ba za ka iya karanta ba? Ko wanne ne baka sani ba, wanne ne baka iya ba? Da yawa fa mun yi ko in kula ne fa da janibin Allah, shi ma ya bar mu. Wala takunu kallabina nasullaha wa ansahum anfusahum. Yace kakwai kamanceceniya da wayanda suka bar Allah, sai Allah ya shagaltar da su kawunansu. Duk abin da zaka amfana, zaka ci gajiya, kana ji kana gani, sai ya zama abin nan da Bahaushe ke cewa rashin sani. Ga kaza akan tsaba amma ta kwana da yunwa. Duk galibi haka muke yanzu. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce fa in kama, idan ya tashi, idan ya tashi, wannan fa akan shimfiɗan taka, kana farkawa baka tashi ba, ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwwata illa billah allahumma ghafirli. Ka faɗi wannan, ko kuma a nan take ka ɗaga hannu ka ce Allah ka ban kaza, Allah ka ban kaza, Allah ka ban kaza, to Allah zai amsa. Baka ba tashi nan ka yi sallah ba, kana kwance, farkawa akan shimfiɗan taka. Kun gane wannan? Yace fa in kama, in ko ya miƙe, fa tawadda'a, yayi alola, thumma salla, yayi sallah, qubilat salatu, to za a karɓi sallar tasa. Kila mun gane, za a karɓi sallah, sallan karɓaɓɓiya ce. Ka gana da Allah. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace rawahul Buhari, Imam al-Buhari ya ruwaito wannan hadisi, wa gairihi, da waninsa. Malam ya ce ta'ar ai istaiqaza, da ya ce man ta'arra min al-layli, abin da ake nufi ai istaqaiza, wanda ya farka. Allah ya tsare mu. To bari mu shiga muqaddiman malam kai tsaye. Yace bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Yace lalle godiya ta tabbata ga Allah. Innal hamdalillah, lalle godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakon sa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafaransa. Ilimin gane wannan da kyau. Ina son ya zamo mummuni ko yaushe yana gode ma Allah. Har Bahaushe yana cewa ka gode ma Allah ko kana bakin kura ne. Bahaushe sarkin hikima. Eh, ma'ana yana so ya gaya maka ko kana cikin duk wata jarabawa, wannan jarabawan da kake ciki akwai wanda yana cikin jarabawan da ya fi naka. Yau kuma ita muka rasa, ko ba haka ba? Ai sai ka gode Allah zai ƙara maka. Sai ka je ka yi godiya sai ka nemi ƙari. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu kawai sai aka ce ga wani gani a cikin masallacin nan, ka zo sallar su bayi, kawai sai aka miƙa maka makullin gida aka ce ya baka. Da Allah za ka je ne in aka ganka a ƙofar gidan ka je sallama da shi wannan mawadacin, zai ji daɗi da ya fito ka ce mishi da Allah ina neman ƙarin gidan nan ko da guda ɗaya. Zai ji daɗin haka? Me zai burge shi? Me zai sa ran sanda ya fito ya ganka? Me zai sa ran ka zo yi? Ka zo godiya. Kuma duk mai hankali abin da zai ɗauka ke ilimin gani.
To Ubangiji subhanahu wata'ala in kai abu shi ma yana gode maka. To kai ne min babi aula. In tuqridullaha qardan hasana yudha'if lakum wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun shakur. Ina mun gane. Yace in kuka ba Allah rance rance mai kyau, zai ninninka muku ya gafarta muku zunubanku. Ina mun gane. Sai ce Allah mai gafara ne ko mai godiya ne. In kai sai ce na gode maka. To in shi kai dinna da duk abin da kai fa'idan yana dawowa zuwa ga kanka ne, ya ce na gode maka. Ina ga shi kuma duk abin da ya maka fa'idan baya zuwa gare shi. Amma za a gaba mu an tafi an ban mu, musamman ɗan Najeriya yana da ƙarancin godiya ga Allah. Ni dai ka ga na waye gari na faɗa muku da wasu shugabannin ƙasa wanda duka ina da wayauna suka yi mulki, amma ban taɓa jin ɗan Najeriya ya gode musu ba. Har suka yi mulkin suka gama zargi ne. Kaga mulkin Buhari na fari, 'yan Najeriya ba su gode mashi ba, ba su gode ma Allah ba. Har aka zo aka juyar da shi. Lajanar Babangida ya biyo baya, wayo aka yi, sai da aka ce gumma ba hannu. Ilimin gani aka sha bakar wahala. Baka je 'yan Najeriya sun bi sunnan Bahaushe ba, ka gode ma Allah ko a bakin kura. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya zo ya wuce, yana wucewa Shonekan ya zo, shi ma haka ba wani haka aka yi aka ci aka siɗe, ya wuce Abacha ya zo. Su ma 'yan Najeriya ba su gode ma Allah ba. Yana wucewa Abdulsalam ya zo, shi ma ya wuce. Obasanjo ya zo, shi ma da Obasanjo ya wuce, Yar'adua ya zo, shi ma haka ya wuce. Da ɗan Najeriya har yanzu bai kalli Allah ba. Isa muke ta shan azaba. Yana wucewa sai ga Goodluck. Haka ne ko ba haka ne ba? A nan abin ya ƙara ta'azzara. Yana wucewa sai ga Baba Buhari. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba jafa'in da ba yi ma Buhari ba. Kaji wani ya ce har gobe ana mai jafa'i. Ba ma bari ba. Da dai ka ɗan sassauta ka ce har yanzu ɗin nan, kila gobe ai baka san me zai faru ba. Kila mun gane, ka zo wai shi ba zai ce har gobe ba. Shi kuma gobe na waye? Na Allah ne. Kuskure ne wannan. Inna Allah indahu ilmu sa'ati, ko ba haka ba? Wa yunzil gaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada wa ma tadri nafsun li ayyi ardin tamut. Gobe na Allah ne, ba wanda ya san wannan sai wa? Sai Allah. Kasa akwai karin magana ko maganganu na Hausawa wanda suna cin karo da nasi. Ko kaji ya ce labarin zuciya a tambaye me? A labarin zuciya a tambayi Allah. Domin ba wanda ya sa abin da cikin zuciya sai wa? Sai Allah. Kun gane wannan da kyau ko? To Buhari ya zo shi ma ya wuce. Sai ga wane sunan shi ma? Eh? Na ga kun ki faɗi ne yayi. Kun dai san ba zai a ce ban san sunan shi ba ko ba haka ba. Ina son ne ku faɗa da bakin ku. Kaga wannan jinkirin faɗin sunan shi kanshi Yana nuna akwai magana. Na'am? Kuna jin kunyar shi ne. To sai ga Tinubu shi ma. To wai me nake so nuna mana shine ƙarancin godiya ga Allah. Ko yaya har yadda ƙasan yanzu take, zaka gode ma Allah kai ɗan Najeriya in ka tafi wasu ƙasashe. Ta yadda tsadar rayuwarsu wallahi ya fi naku. Zan gaya maka tsadar rayuwar Saudiya wallahi ta fi na Najeriya. Saudiya wannan da kake gani. Ilimin gani. Yanzu a nan Najeriya in Allah ya so ya yarda da safen nan 1,000 mai kyau za ka karya. Haka ne ko ba haka ne ba? Wani ma abincin 1,000 na alfarma ne. Ya kamalan a nan kawai za ka samu 500 ɗinka ka cika cikinka. Haka ne? Da rana ma ka iya samun wannan, da yamma ma haka. Na'am? Shi ne dai tsadar rayuwa har yanzu dai. Ilimin gane. To in ka zo ka auna yanzu da safen nan in Allah ya da ɗan Saudiya sai ya ci maka riyal 10. Ilimin gane. 330 30 so 10 nawa zai baka? 3,300 ne. Da 300 zai baka. Dama dama kenan. In ka ɗauki riyal 5 za ka je wurin tukari. Riyal 5 shine zai baka 1,600 da wani abu. Kuma komi ba shi, tsuran abincin za a baka. Duk wanda yake Saudiya irin wannan rayuwa yake. In ka kalli ka ce hanyar samu, mu ma muna da hanyoyin samu, akwai wanda mun raina su ne, rashin godiyan Allah ne har yanzu. Dan an jima ne yanzu kana bin layin masallacin nan ƙarfe 11 za ga wasu mutane su sun abin da suke yi gyaran keke, kuma an tara musu kekuna, har ma suna zuwa su siyo su siya, kuma ga su ga 'ya'yansu, kuma asirin sa ne. Duk lokacin da zaka samu ga shi mutum da ƙarfin shi ya fi ƙarfin ya wannan sana'a. In ka matsa za ka samu masu facin mashin, za ka samu masu awon masara, kuma da wannan suke rayuwa. Za ka samu 'yan dako, za ka samu masu tura ruwa, kuma duk asirin su ya mai yaro. Ilimin gane. Duka godiya ga Allah shi zai sa Allah ya ƙara maka. Shi yasa ya fara da godiya ga Allah. Yace nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Duk abin da ka sa a gaba to ka nemi Allah ya sa maka hannu. Kar ka sa ƙarfinka, domin kai ɗin gajiyayye ne. Yace wa nastaghfiruhu, sannan muna neman gafaran Ubangiji. Duk abin da ka aikata to kuma ka nemi gafaran Allah. Ba wai sai kana da laifi ake istighfari ba. Yanzu da gama sallah ai ba laifi kai ma Allah ba. Kana sallama mai ka fara cewa? Ai ba laifi kai ba. Saboda shi aƙiban aiki baka isa ka yi ta 100% ba, sai Allah ya tausaya maka. To wannan giɓin shine kake kulle ta da istighfari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da rayuwa ta zo ƙarshe sai Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fata wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwab. Ila mun gane ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsari ga Allah daga sharrin kawunan.
Dukkanmu nan da ka gama muna da alheri, muna da sharri. Mutum tara yake bai cika goma ba. Wani na ya mutsa maka rayuwa zaka yana cewa wallahi zan nuna mishi ni ko ni ne. Wallahi sai na nuna mishi ni waye. To kaka ce zai bashi kuɗi ne ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Ma'ana zai ara hannu ne ya kafta mashi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To in ka gane wannan gaban kuma ba mamaki dan wani ya kuskure maka, zai iya kuskure maka. Domin akwai sharrin kai, akwai sharrin zuciya. Wa sayyi'ati a'malina, sannan da miyagun ayyukanmu. Da miyagun ayyukanmu. Za a same ka da alheri kuma a same ka da sharri. Man yahdihillahu, duk wanda Allah ya shiryatar da shi, fala mudilla lahu, ba wanda zai bar da shi. In Allah ya yi ka shiryayye, wallahi ba mai bar da kai. Yayi ka musulmi, ba wanda ya sai mai sheka anni. Yayi ka ahli sunna, ba wanda ya sai mai sheka dan bid'a. Yayi ka mutumin kirki, ba wanda ya sai mai sheka mutumin banza. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya bar da shi, fala hadiya lahu, ba wanda zai shiryatar da shi. An ne Allah ya yi shi, ba wanda ya isa ya dawo da shi musulmi sai Allah ya so. Dan bid'a ne da janjami da bajojala, ba wanda ya isa ya dawo da shi sunna. Wallahi sai Allah. Ilimin gani. Ɓarawo ne ƙwacen waya yake, ba yanda zai zama mutumin kirki, wallahi sai Allah ya sa hannu. Yace wa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Mala ya ce amma ba'du, bayan wannan, fa inna muhimmatul murabbi al'azima jidda, ya ce ku sani fa lallai muhimmanci mai tarbiyya a cikin al'umma abu ne mai girma ƙwarar gaske. A ce a cikin al'umma akwai masu tarbiyyantarsu, wallahi abu ne mai girma. Waɗannan al'umma Allah ya girmama su. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Kuma ka bi da kyau ka gani. Ko gida ne aka ce akwai manya, wannan gidan sai kaga sun fita daban. Ko masallaci ne aka ce gashi Allah ya azurta masallacin da malamai masu karantaswa, sai kaga wannan masallacin ta fita daban. Yace wa amaluhu min ashrafil a'mal, haka ma aikin mai tarbiyya fa yana daga cikin aiki mafi girma. Kakkare yana mai tarbiyya ko yaya ka gan shi a gida, a masallaci. Ka san wanda ake ganin su ba su da balu kenan, masu gyaran al'umman fa. ‘Yan banza za a ga su ake ganin kimarsu. Ka ga mutum in ka zauna a gaban shi, wallahi ba za ka iya tsarki ba. In ya shekara yana karantar da kai, ba za ka iya tsarki ba, ba za ka iya alola ba, ba za ka iya sallah ba, ba za ka san hukunce-hukuncen shari'a ba. Kila mun gane, min awwalihi ila akhirihi, wallahi ba za ka sani ba. Sai dai ya zo yana gaya maka ga wata mata ta malmatu ne ta rayu da annabi wane da annabi wane, ta shekara kaza a duniya. Labarin da zai gaya maki. Dan an jima ya ɗauko labarin kukan jaki, kukan zakara, miyan kuka, shehuwa ne, shehuwa ne, gaba ɗaya rayuwa a haka ta ƙare. Don Allah wannan in ka shekara 50, ka shekara 100 a gaban shi, zai kulla maka wani abin arziki? Duk wa'innan kana buƙatar sanin su. Haka ne ko ba haka ne?
Amma kana ganin wanda yake da wannan surkullen da shiririta, inda ga al'umma haka, ko ba haka ba ne ba? Da ya kira duk an ansa. Kun gane wannan da kyau ko? Daidai lokacin daga waɗanda suke tarbiyyantar al'umma, su kuma ba wannan ba ne, ka ɗauke su bakin komai ba. Daga ƙauyen duniya an tasowa zuwa saurari wannan shiririta. Kai kuma ga ɗanka, mai karantar da shi baka daraja shi ba, mai karantar da kai ya saita ka a masallaci baka ɗauke shi bakin komai ba. Matarka ka kafe ta, baka barta ta je ta shaida alheri. Dai lokacin daga shi kuma wannan gashi tun da ya yi kuwa ya fake da guzuma ya harbi karsana. To ga nan wani har ya sako matan shi ma ta kwana, kai kuma naka ta je makaranta awa ɗaya ka hana ta. To kaga ba wani abu ya sababa da haka ba, rashin girmama aikin masu tarbiyya ne. Kun gane wannan? Ma da ya ce fa iza, ya ce fa iza atqanahu, fa iza taqanahu, ya ce idan mai tarbiyya ya ingantar da tarbiyya, wa akhlasa lillahi ta'ala bihi, sannan kuma yayi dan Allah, ya sanya Allah a ciki. Wa rabbat tullab, na gane, ya ce wa rabbat tullab, ya tarbiyyanci ɗalibai. Yace wa rabbat tullab tarbiyatul islamiyya, ya tarbiyyanci ɗalibai da tarbiyya ta musulunci a sahiha wanda take ingantacciya. Ilimin gane wannan da kyau. Yace mai tarbiyya fa in ya ingantar da tarbiyya yayi dan Allah, sannan kuma ya tarbiyyance abin tarbiyyarsa tarbiyya ta musulunci wanda take ingantacciya, to fa wannan fa zai ci gajiyan abinsa duniya da lahira. Wal murabbi wal murabbiyat, ya ce mai tarbiyya namiji da mai tarbiyya mace. Yashtamil mudarris wal mudarrasat. In an ce mai tarbiyya to ya ƙunshi mai ba da darasi, mai karantaswa namiji da mai karantaswa mace. Ilimin gane. Wal muallim wal muallimat, da masu ilmantarwa maza da masu ilmantarwa mata, duk sun kunsa. Wa yashmil abu wal um, ya ƙunshi uba da uwa, duk wayannan masu tarbiyya ne. Wa kullu man yar al aulad, kai duk wani wanda yake kiwatan yara, yake kula da yara, shi ma mai tarbiyya ne. Wallahi mai tarbiyya ne. Ko aji aka baka, rauda nursery aka baka, wallahi sai an tambaye ka. Jama'a an gano wannan da kyau ko? Malam ya ce fal mudarris, in an ce mai darasi, ya ce fal mudarris murabbil ajyal, ya ce shi mai karantaswa murabbil ajyal, yana fa tarbiyyantan rundunan al'umma ne. Wa alaihi yatawaqqafu salahil mujtami wal fasadi, ya ce kai ga mai tarbiyya, ga mai karantaswa, gyaran environment ya ta'allaka haka bacinsa. Malamai su Allah ya dora ma wannan. In ka zo ka ga environment tana ci gaba, to malaman suna abin da ya kamata. In ka kullum environment din na ci baya, malaman wurin ba su abin da ya kamata. Ku kuma bi da kyau ku gani a angoyin ma da suka gewaye. In ka ga anguwan bishiyar na ci gaba, to malaman anguwan bishiyar na abin da ya kamata. In ga kullum tana ci baya, ku tambayi malama. In ka ga kusfa kullum tana ci gaba, malaman kusfa na abin da ya kamata. In ga kullum tana ci baya, malaman ba su abin da ya kamata. In ga anguwan ƙarfe kullum tana ci gaba, to malaman anguwan ƙarfe na abin da ya kamata. In ka ganta kullum jana baya, malaman anguwan ƙarfe suna abin da suka ga dama, ba su abin da ya kamata. To ita za ka ɗaga ga local government, ita za ta ɗaga, za ka ɗaga ga jihohi, haka ƙasashe. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Ashe malamai su ne Ainihin ma'aikata ɗin. Ba da ya ce fa idza qama bi wajibi fi ta'lim, ya ce idan malami mai darasi ya tsaya a abin da ya zama wajibi gare shi na karantaswa, fa akhlis fi amalihi, yasa ikhlasi a aikinsa, wa jaha tullabuhu, ya fuskantar da ɗalibansa, nahwu din, a ɓangaren addini, wal akhlaq, da ɗabi'u, wa tarbiyatul hasana, ya ce da tarbiyya mai kyau, su'ida, ya ce su'ida tullab wa su'ida al muallif fi dunya wal akhirah, ya ce ɗaliban za su ci nasara, za su rabauta, haka shi ma malamin zai rabauta duniya da lahira. In dai mai tarbiyya yi abin da ya kamata, wallahi ya ci nasara. Ya ishe mai shara, ku ɗauka ku gani. Alherin Allah ya kai mu Malam Abubakar Gudu, ko ba haka ba ne ba? Duk waɗanda ya karanta a yau su suka bazu a duniya suka yada sunna, sai ka ce a nan ya ci nasara. Kuma waɗannan malamai su ma sun ci nasara in Allah ya karɓa musu, tunda har yanzu ga nan za a ga na yau sun fi su karatu, sun fi su saƙafiyat, amma kuma nasarar da wa'incan suka ci na yau ba sa ci. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shine abin da malai ke gaya maka. Yace wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ibn ammihi Ali radiyallahu anhu. Hakika manzo Allah ila da min Allah sabata gare shi ya ce ma dan amminsa, Allah ya kara masa yadda, shine Ali bin Abi Talib, ya ce fa wallahi na rantse da Allah, li an yahdika Allahu bika rajulun wahid, mutum ɗaya ya shiri ta sanadiyanka, ya ce khairul laka min humrin na'am, shi yafi alheri gare ka fiye da jajayen raƙuma. Mutum ɗaya ka tarbiyyanta, a tarbiyyarka, a karantaswanka. Wallahi duk wannan dalili yasa ga mun dage kawai, mu san wanda Allah zai amfani da mu ya cusa mai shirya mu. Kuma abin da muke cewa kenan, duk mai da'awa wallahi kalli wannan. Kar ka ringa kallon mutane wai haɗin kan da mutane za su baka, rudan nasu ga ya tallati dura, wai mutane ka sami yardansu. A duk abin da ka yi sai wani ya soka, ko ba haka ba ne ba? Wancan magabata yana son ya nuna ma ya ɗora yaron shi a skeli na ikhlasi, sai ce zo mu fita. Suka fita da jaki, suna tafiya sai ya ce to kai hau. Ya ɗora yaron nashi a jaki, ya ce amma ka saurari maganganun mutane. Suna zuwa wani dinjin mutane, ce la ilaha illallah, kaga wani yaro mara imani ya bar tsoho na ta zufa yana wahala, shi ya ɗare jaki. Shi ai yaran zamani kenan. Ya ce ma yaro kaji? Ya ce eh. Ya ce to yanzu sauka, ni barin hau. Suna zuwa wurin wasu mutana, sai suka ji kawai mutane na cewa kai, wannan mutum bayi da imani, jin da ya bar yaro yana shan baƙin wahala, ina laifinsa hau jakin tare? Ya ce yaro kaji? Ya ce shi to matsa mun. Ya ce hayo. Yana hawa suka zo wurin wasu mutane, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau ga marasa tausayi, yanzu wannan jakin ɗan tsitan jakin nan za ku yi ma wannan lodi.
In dole ne inda zai sha wahala, ku to ku tasa jakin mana, ku tasa jakin mana. Ya ce yaro kaji, ya ce to mu sauka mu tasa jakin. Suna zuwa wurin jil ɗin wasu mutane suka ce ga sun baɗaɗɗun banza, kuma jaki ne yanzu a nan, ina laifin wani ya hau ko ku hau duka. Ya ce to rana na biyu sai magana ya fara sauka. Rana na uku in ta shiga gari ma ba a magana. Sai kira ta ya ce yaya? Ta ce ai ma yanzu maganan ma duk an saba da shi ba a yi. Ya ce to haka kwaramin duniya yake, kwana nawa? In aka yi aka yi gobe aka yi mai shikenan. Shi sa wallahi ala gafata mala, eh mana dan banza fa kenan, mai aikin banza kwana uku. To ina ga kai da zaka zo da abin da yake zai amfani mutane? Duk surutun da za a aikin banza ne yau ake yi. Jama'a an gano wannan da kyau ku? Saboda haka fa wallahi ya ce na rantse da Allah, la an yahdiyaka Allah, li an yahdiya Allah bika rajulan wahid, mutum ɗaya shi ta sandiyan ka khairul laka min humrin na'am, shefi alheri a baka jajaye raƙuma. Mun tabaqun alai. Yace na ɗaya humrun na'am, ko ya sauka da nan ba al-ibil jayyid, shine raƙuma masu kyau. Wa fi zamanina, a wannan zamanin ya ce sayyaratul fakhira, shine motoci na alfarma a baka su guda 70. Ina mun gano da kyau, a baka su ba iyaka ga suna, to wallahi ya fi alheri mutum ɗaya shirtin da sai da sanadiyanka ya fi a baka waɗannan jama'a. Ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, man zala bila da min chalar sabata gare shi, ya ce al-muallimul khair, ya ce malami na alheri, yastaghfir lahu kulli shay'in, komai da ka sani, duk malamin da ke koyar da alheri, ya ce komai da ka sani yana roƙa masa gafara. Hatta litiyani fil bahr, kai har kifaye da suke ruwa kwaɗi, wallahi suna roƙa ma malami gafara. Hatta tinkiya, hatta rago, hatta saniya, hatta rago. Malamai suka ce abin da ya sa in ba din malami ba da duk wa'innan dabbobin sai sun shiga bala'i. Wallahi a yanda ɗan adam yake ba mai saita shi sai malami. Saboda ɗan adam yana da wasu cututtuka, shugaban malamai. Innahu kana zaluma jahula, wa kana al-insanu akthara shay'in, wa kana al-insanu ajula. Ila mun gane, wa kana al-insanu qatura, innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shay. Duk wa'innan cututtuka ne. To kaga waɗannan cututtuka wallahi ba wanda yake da maganinsu. Ba wata asibiti da mutum zai je ya kwanta a raba shi da wannan. Wallahi sai a makaranta, sai a gaban malami. To in ba din malami ba, wayannan dabbobin sun shiga uku. Da mutum idan zai ya siyo tinkiya zai yanka, in ya siyo tinkiya ko to zai sa sanwa a wuta ne, sai ya zaɓarɓaka, sai ya ɗauke ta kacokan, sai ya me, sai ya jefa ta ci. Malami ya karantar da shi abin da ya kamata a yi mata, shine a yanka ta, a raba ta da ranta, sannan a zo a yi mata wannan. Ka je kwata ka gani, ka je wurin yan kaji, kaga wata kazan ana yanka ta bata cika ba, za a jefa ta ina? Ruwan zafi. Kuda wallahi wasaniya za a yi ma haka. Sau shi ba ɗan adam ba abu wanda ba zai iya ba, na alhairi da na shari ba wanda ba zai iya ba.
Tumbana ɗan Najeriya. Ina gaya maka Allah, tumbana ɗan Najeriya har a harami sai da ya nuna halin shi. Wallahi a harami sai da ya nuna halin shi. Ba a shiga rauda sai an yi bukin. Kawai shi kuma ya jefa ki idan jami'an tsaro, su kuma a nan baka isa ba wallahi. Shi suna ganin shi. Ya tsallake ɗaya yana gani ya ci banza. Ya tsallake na biyu yana gani ya ci banza. Sai da ya zo zai shiga rauda yana ganin duk ya gama da su. Kawai na ƙarshe suka damuƙo shi. Sai ya nemi ya dambe da su kuma. Ina gaya maka, yana ɗaga murya zai dambe da su. Ku tambayi ɗan masani, sai da mu da shi, ni da ɗan masani muka same shi. Muka ce ina kake so ka je? Ba rauda kake so ka je ba? Ko ba haka ba ne ba? To shi wanda ya koyar da kai zuwa rauda shine Allah ya ce la tarfa'u aswatakum me fawqa sautin nabi. Dan Najeriya ke wannan. Sun kulle harami ba yanda za a shiga. Wani ya fake idan sai ya haura katanga. Wallahi ya haura. Shi kuma ya hange shi ya tafi a guje. Wai da ya tafi ya tabbatar da suna zuwa ga suna, sai ya kabbara sallah yana waigen su. Allah yana zuwa ya tsaya. Ya ce salma shi ita wa insha Allah satakharuj. Ya ce wallahi ka sallaci duk abin da zaka so kai ta yin sallah. Ya ce wallahi ka gama sai kai me a gaban DPO na Zaria. DPO ya ce ai mu ne sai mun kama shi. Amma shi haka kawai ya zo ya me ya tsaya. Ya ce salma shi ta sallata. Ya ce amma wallahi sai ka fita. Duk inda aka zo, inda ɗan Najeriya ne sai ya fita daban. Na gaya muku a ƙwallon ƙafa sai ɗan Najeriya ya ci, karatun Ƙur'ani sai da ya ci, kaga abin arziki abin tsiya, kai a gasan shan yaji ɗan Najeriya ya zo na ɗaya. Shan yaji barkono, duk zafin shi matsiyaci sai da ya riƙe shi gam. Wallahi sai da ya shanye shi gam saboda bala'i. To shi duk inda ɗan adam yake, ƙiran ɗan Najeriya daban yake, ka kuma bi da kyau ka gani. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji malam ya faɗa ana. Yace saboda haka malami in dai alheri yake, malamin alheri ne, to wallahi komai na roƙa mai gafara, hatta lihiyani fil ba. Yace sai yurahu dabarani wa gaidi. A ƙarshe ya ce wa idza ahmala al muallim wajibahu. Idan malami ya tozartar da wajibinsa, abin da ya kamata ya yaki, wa jahadul lab nahul inhiraf, ya juyar da ɗalibansa ta hanyar karkatar da su, ya karkatar da fidiransu, ya same su da tauhidi ya maishe su mushrikai, ya same su a tafarkin sunna ya maishe su ɗan bid'a, ɗan bid'a, ya same su mutanen kirki ya maishe su mutanen banza. Wal mubadi'ul hadima, haka kuma ya zo ya gina su, foundation ɗinsu ya ruguje foundation ɗinsu, awwaliyansu da ya same su da shi ya rusa. A in ɗalibai suka zo gabanka da abin da suka zo, to ya zama sanda za ka rabu da su ko za su rabu da kai, a su ma su rinka jin sun karu da kai. Amma in suka ji duk abin da ka ɗora su a kai aikin banza ne. Wa suluku sayyir, da suluku wanda yake mummuna, baka ja hankalinsu su ije gemu ba, ka ja hankalinsu su aski, su take wando, su tara gashi. Ilimin gano wannan da kyau.
Ka ba su lasisin sata, ka ce ai saboda annabi ne ba wani abu. Ka ba su lasisin zinace-zinace, ka ce dai an yi dan annabi ne duk ba wani abu ba ne. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce suqiyat dullab, shiqiyat dullab. To wa'innan ɗalibai fa za su zama shaƙiyai. Yanzu ka kalli wa'innan duk da ake maganar su bana. Yanzu malamin da ya koyar da wali mai raƙumi, ai ba kawai ya waye gari ne ba ya ji shi da tunanin koyar da shi aka yi. Wali mai hankaka shi ma koyar da shi aka yi, ko ba haka ba ne ba? Mai rangaji da abaya shi ma koyar da shi aka yi. Duk koyar da su aka yi. To yanzu waɗannan da suka koyar da su, billahi allazi la ilaha illa hu, duk abin nan da suke amaro suke aman shi, wallahi zunubi na koma musu, ko suna raye ko sun mutu. Wallahi ko suna raye ko sun mutu. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Tunda duk mutumin kirki yana Allah wadai da abin da wayannan suke yi. Duk wanda kaga yana ba su kariya mutumin banza ne. Na ga wani tsohon kuda, ka san kuda, shi duk inda ƙanshi yake ba shi a wurin, sai inda wari yake. Wani tsohon kuda wai yana cewa ƙungiyar ɗariƙa ta ƙasa ta yi Allah wadai da abin da ake jingina ma mai hankaka, wai ta yi Allah wadai daidai lokacin da ga wata jarida kuma ta fitar cewa ƙungiyar ɗariƙa ta ƙasa ta kore su. Shi satin a nan za a gane cewa tahsibuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Saboda shi wannan tsohon ƙudan duk inda ka gan shi, sai dai ka gan shi a wajen fitina, ko a yi luwaɗi ya je karɓo 'yan luwaɗi wurin 'yan sanda, a yi kidnapping a bashi namban wayarsu. Ilimin gane wannan da kyau. A yi rafin ɗin 'yan mata shi zai je ya tsaya musu. Tsohon kuda. Ilimin gane. Malam, ko za ka nemi girma ma, ai ka nema ta hanyar kirki. Shi duk ta inda duk aikin banza ta nan wai zai nemi girma. Ilimin gane. An tara naɗin ba ta ɓulle ba, an yi bokancin ba ta ɓulle ba. Ilimin gane. An ba 'yan banza kariya duk ba ta ɓulle ba. To yanzu kuma an zagi annabi ne, kuma yana so ya ba wanda ya zagi annabi, ya siffanta annabi da hankaka, yana so ya ba shi kariya. Wannan kaga irin wannan ba za ka ce bakin iyaye ba ne ba? Billahi lazi, duk wanda ka gan shi da irin wannan galibi wallahi bakin iyaye ne. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Ni dai ban faɗa ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To shine malai yake faɗi ana. Kun gane? Yace wasuluku sayyu, ya ce shiqiyat ɗaliban za su zama shaqiyai. Wa shaqiyil muallim, haka ma malami shi ma zai zama shaqi, ɗaliban su zama ƴan wuta, shi ma haka. Yace wa kana wuzuru fi unke, ya ce sannan kuma zunubin yana wuyarsa, wa huwa mas'ulun amama Allah ta'ala, ya ce sannan kuma shi abin tambaya ne gaban Allah madaukakin sarki. Da kaulin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce faɗin manzo Allah kira da minci Allah sabata a gare shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i, dukkan kuma kiwata ne, kuma kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. Mun tafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Malai ya ce wal muallim, shi fa malami, ra'in fi madrasatihi, wallahi mai kiwo ne a makarantarsa. Duk wani wanda ya buɗe makaranta, wallahi an baka kiwon wa'annan ɗaliban ne. Wa huwa mas'ulun an tullabihi, ya ce kuma sai an tambaye shi ɗaliban. Eh, ka gama tara su, yawan su yawan tambaya, yawan su yawan tambaya. Ai sa kake ganin nan ba mu yadda mu ruɗu da yawa. Eh liman, ko ba haka ba?
Yanzu ko ku nan aka ce za a tambaye mu a lahira yawan ku nan, ai na bani dakta, ko ba haka ba? A tsaya a tambaye ka ce yaya, in ba ka ga Allah ba, in ka tuna wani abu za ka ce a'a, akwai matsala. Yawan nan kawai shi yasa kake ganin a sunnan Allah sai ga yana son malamai da rahama, sai ya rinka ba su kaɗan kaɗan. Annabawa ma sai ga wani annabin da mutum ɗaya, wani mutum biyu, wani mutum uku. Haka ne ko ba haka ne? Haka haka. Saboda Allah gafarta malam, tara al'umma da sunan tarbiyyarsu, wallahi ba kowa ke sha ba, ba kowa ke sha ba. Isa aka ce gawa ne bai zuwa makaranta, ya an cire shi, to ni fa an rage min kaya ne. Ni abin da nake kallo daban, kai abin da kake kallo daban, ni kuma abin da nake kallo daban. Ni fa yanzu an rage min ne, bakin wutan ba zai mutu a me a hannuna ba, sai gaba na ya faɗi. Saboda da me ya shigo da me zai fita. Duk masu karantarwa ba su auna wannan. Duniyanci kawai, a kai dai ka tara, wallahi ba shine ba mafita ba jama'a. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji mallam ya faɗa, ya ce fal yakun islahika li nafsika ayyuhal murabbi, ya ce ya zamo cewa gyaran kanka, ilimin gane shine awwal. Ayyuhal murabbi, ya kai mai tarbiya, wal muallim, ya kai mai karantarwa, qabla kulli shay'in, kafin komai. Yace fal hasan inda al aulad, ya ce abu mai kyau fa a wurin yara, ma fa'alta, abin da ka aikata inda yaro ne. Jama'an gane wannan? Wal qabihu inda dullab, abu mummuna a wurin ɗalibai, ma tarakta, abin da ka bari. Kana shigowa makaranta ka zabga zagi, wallahi yaro sai ya ɗauka. Shi a wurin shi ba wanda ya sai kankare mishi. Shi yasa nakan faɗa, tsiya a makaranta in dai aka bata ba inda ba za a yi ta ba. Saboda ai ana ganin nan ne wajen shari'a, ko ba haka ba? Tsiya a masallaci in aka bata ba inda ba za a yi ta ba. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Amma in aka yaƙe ta to shikenan. Shi yasa ya ce wal qabihu inda dillab ma tarakta. Yace wa inna hasan, ya ce wa inna hasan sulukil murabbi, ya ce domin kyawun suluk na mai tarbiya, wal muallim da malami, wal muallima da malama, wal abu da uba, afdal tarbiyyatu lahum, shi yafi alheri, shi yafi falala wurin wa'inda za su yi ma tarbiya. Yanzu a ganka kawai shiganka, wani kawai shi zai ɗauka. Jama'a an gano wannan da kyau ko? Yace wa qad katabtu hazan nida, ya ce na rubuta wannan kira ila ikhwani, zuwa ga ƴan uwana almuallimina masu karantarwa, wal ahwati da ƴan uwana mata almuallimatu masu karantarwa, liyastafidu min domin su fa'idanta da ita, fi amalihim, a cikin ayyukansu, ba da khibratin fi ta'lim, bayan gogewa da suka yi akan karantarwa, istamarat 40 ama, sun yi shekara 40 suna koyarwa, liya'rifu kaifa yakunu almuallimina najihin, domin su zamo ko su san yaya mai tarbiyya yake mai cin nasara. Wallahu as'alu, ya ce Allah nake roƙo, an yanfa'a bi hal muslimina, ya amfanar da musulmai wannan littafi, wa yaj'alaha khalisan liwajhi llahi liwajhi karim, ya sanya ta kuma keɓantacciya, ya sanya ta wanda aka yi ne dan fuskan Allah mai girma, wanda aka yi dan Allah. Marubucin littafi ya ce Muhammad bin Jamil Zainon shine marubucin littafi. Wannan shine ɗan abun da malam ya kawo a cikin muƙaddima. Gaba za mu shiga muhimmatul murabbi annaji, mahimmanci mai tarbiyya wanda yake cin nasara. Ina roƙon Allah ta'ala abin da muka karanta dai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Littafin gata kuma na san ba dole a same ta ba. Ni ma in kun duba za ku ga ai yadda dattijiya ce, ko ba haka ba? Za ku ga ta ɗan jima. Saboda haka ina ganin zan sa a yi tasawirinta, zan sa a yi kwafi 10. Wannan kwafi 10 ni ma na yi ta ne a sadakatin jariya ga iyayena. Kila mun gane wannan da kyau. Su ne ma su ma ni in karanta su samu in samu, sannan littafin shi kuma nasu ne, shi ma in samu sai me su samu. Da idan Allah zan yi kwafi guda 10 sati mai zuwa, duk wanda ya zo, ba amma ba kyauta ba fa, ba an baka ne kyauta ka tafi da shi ba, a za a karanta ne a me a masallaci. Amma in ka zamo sahibin zuwa.
Sahibin zuwa har aka gama da kai. To ran da aka gama, to ka tafi da ita kuma. Eh, ka ci littafi sai ka je kai ta karantawa. Kuma ina lura fa, Allah gafarta malam. Yawa, kar yazo sai an kusa gamawa. A kan ka karin goma littafi, wallahi muna kallon ka. Yawa, ko ka ɗauka ba za a baka ba. Yawa, ai mun san masu karatun, ko ba haka ba? Saka zan yi kwafi 10 in Allah ya yarda. Idan tafiya ce tafiya kuma sai mu ga abin da za a iya yi. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Kuma yau kun san mun gama wancan littafin, ko kuma an shirya mana walima. Dakta ya shirya mana walima. Kuma shi kanshi waliman ma fa za a duba attendance. Ko ba haka ne ba? Yauwa, nan yau ka ɗan leƙo kuma a ce za ka taɓa wannan walima, ina ganin akwai wanda fa, eh, akwai baƙin fuska, ƙila ma mai magana yana ciki. Allah ya mana gudunmuwa. Dakta, Allah ya saka maka da alheri da wannan ƙarfafa da aka yi mana. Ubangiji ya yaukaka arzikinka, ya biya ma buƙatanka, ya ji kan iyayenka, ya sa albarka a aikinka, kar ya gajiye shi mana da kai, ya ƙaro mana irin ku. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Game da aya Jiya ina jin wani wa'azi na Ya kawo irin wannan misalin babu mai san Allah, babu mai san Allah.
Na'am. Haka.
So ne da ya ba na ta kuma ta gama sai ba mu sa kuma ba wani wanda za ka kana wani kashi malami ba wani ya maka da rana ta sai na nuna abubuwa bai da aka ba ai gaibu ba annabi ya san ne ya Allah ya sanar da shi ko shi shi ko kai duk da mutum ba mata da hada wani ya zo ya fito masallaci ya ce ga da wajen da saboda dai ba ko Allah ya sanar.
Haka.
Amma ai ba wanda ya sani dukkan daga kuma da abin da yake magana wani muna cewa wani ya ce to aljani ne ko mala'ika cewa na ce to wannan Allah ai ya kuma da ya san ba wanda annabi bai fi shi ba, daraja ya fi shi, amma shi an ce mutum ka tsaya a cikin amma magana sai ka tsaya kana ta wani cewa a kaman kaman.
To ai kai duk ka gama bayani ma. Tun da gashi ka rusa shi ma. Shi algaf da malam. Gaibi ilimi kashi biyu ne. Akwai wanda Allah ya so a sani, akwai wanda bai so a sani. Ilimin da Allah ya so a sani ya tashi a gaibi. Shi yasa man kana karanta Qur'ani, in Allah ya kawo laburan annabawa wanda suka rayu kafin manzon Allah, sai ce zalika min anba'il gaibi nuhihi ilayk. Wannan yana cikin laburan gaibi, yana cikin laburan gaibi wanda muke wahayin shi zuwa gare ka. Sai ya fassara maka ma wa ma kunta ladaihim, ai ba ka tare da su. Iz yalquna aqlamahum, ko yayin da suke jefa mai alƙalman su. Wa ma kunta ladaihim, kai ba ka tare da su. Iz yahtasimun, yayin da suke jayayya, wannan yana cewa shi zai rene ta, wannan shi yana cewa shi zai rene ta. Kaga kafin a sanar da shi gaibi ne, da aka sanar da shi kuma fa ya tashi a gaibi. Sannan kuma akwai ilimin da shi kuma Allah bai so a sani ba. To wannan ita ce gaibi. Ilimin gane wannan da kyau. Shine kuma zaka yi na cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Walau kuntu a'lamu al ghaiba, ya ce me, lastaksartu min al khair. Da na san gaibi, da cuta bata shafe ni ba. Yakin Uhud aka tafi, ya ce za a ci nasara, amma bai san cewa sahabbansa za su ba da matsala ba. Aka zo aka fasa mishi kai, aka cire mishi haƙori. To kaga bai san wannan ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka abinda zaka tashi da shi a dungule, ilimi kashi biyu ne. Cewa ga wani mutum ya shigo masallaci, annabi ya ce yanzu dan aljanna zai shigo, shi kuma wa ma yantiqu anil hawa, Allah ne ya sanar da shi. Duk in ya furta Allah ne ya ce. Kaga wannan bai ci karo da wancan ba. Amma ina matsalan take shine bai gane ba, shi mai wancan magana bai gane wa ma yantiqu anil hawa ba, in huwa illa wahyu.
Saboda haka irin waɗannan ga sunan da yawa. Kuma cewa ba mu yadda da addu'a ba, ai ba za a gaya mana wannan ba. Haka ne ko ba haka ne ba? A'a, ba mu yadda da surkulle ba. Shi ma addu'a kashi biyu ne. Wa idza an'amna 'alal insani arada wa na'a bi janibihi wa idza massahu sharru fa zu du'a'in alim. Shine addu'o'i kawai wanda shi kanshi me yi bai san me yake faɗa ba. In kuma ya san me yake faɗa, ba mahallinsa ba ne. Wallahi ala gafata malam, ni irin wannan addu'o'in ma an kasa ni jiki na rawa yake. To ka zo ka zauna, ka je ta'aziyya, ka ce wa salati 10 ga annabi an kawo, a karanta amman yujibul mudarra guda 140. To mene amman yujibul mudarra, amman yujibul mudarra? To me kake so ka cimma? Haka ne je wurin wani ta'aziyya. Da na shigo aka ce mun to malam bismillah. Ni ban ma saba ba. Na ce to Allahumma aghfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unthana. Ita ce ta dace da wajen. Dama abinda zaka je zaka ce Allah ya mishi gafara, ya mishi mai, ya mai rahama. Shi zaka yi. Ka tashi abinka. A karanto ya laɗifu kafa kaza, kayi biyu ya gama. Haka ne kuma haka ne ba? Kayi magana ya ce ai zuciya yake faɗi. Yanzu da Allah waye bai yarda da addu'a ba? Ai shi ne bai yarda da addu'a ba. A addu'a Allah gafata malam sai ka furta Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jama'a an gane wannan da kyau ku? Ce kuma mu mun ce annabi mutum ne. To dan girman Allah, da wanda ya ce annabi mutum ne da wanda ya ce raƙumi ne fa, ko ya ce hankaka. Ai mu yanzu asiri ya tonu. Mu ce mutum ne su ce ba mutum ba, mu ce mutum ne su ce ba mutum. To menene suka ki ba da ansa? Ashe ƴan banza raƙumi da hankaka suke nufi. Allah ne ya tona musu asiri. Shi yasa ka ce mala'ika ne ko aljani ya shiru, a ɓoye yana nufin hankaka ne, matsiyaci ne. Kai ne baka gane ba, ina nufin hankaka ne ko raƙumi. Ai mu yanzu asiri ya tonu wallahi. Ai gaban mu gadi muke faɗi, inna ma ana basharun mislukum. Ba mai tada mu karanta son Qur'ani da sunna. Ni mutum ne misalin ku. Haka ne ko ba haka ne ba? Da ka ce annabi ba mutum ba, to yanzu abin da kake so ka faɗa, iyayen shi ba mutane ba ne. In ko ba haka ba, ka ce mutane ne sun haifi wanda ba mutum ba, na ƙasa ne. Su suke jefa ma annabi tawaya fa, sai su ce mu ne. Ka ce yanzu ba mutum ba ne, to ‘ya'yan shi ma ba mutane ba ne. Domin in ba mutum ba ne bai dace ya haifi mutum ba. Matan shi ma ba mutane ba ne, bai dace ya zauna da wa? Da mutane ba. In ka sake gangarowa al'umman hadda kai, kai ma ba mutum ba ne. Domin annabin mutane ne, an turo shi ne zuwa ga mutane da aljanu. Kamar yadda mala'ika Jibrilu manzo ne cikin mala'iku. Haka ne ko ba haka ne ba? In Allah zai aika zuwa ga mala'iku sai tare da mala'ika, zai aika cikin mutane sai ya aika mai, sai ya ya tayi da wa, ya tayi da mutum. Kun gane wannan da kyau ko? Duk a baya duk an yi cogen. Akwai wanda muka karanta inna ma ana basharun mithlukum, yazo zai mana raddi, sai ce ban fahimci ayan bane. Ayan ta ce qul, ka ce inna Lallai ma ana basharun, ni ba mutum ba ne. Ji yanda sai da ya bokara aya. Ulika ce inna lallai ma ana basharun, ni ba mutum ba ne. Mislukum, misalin. Sai na ce to ai ka samu tasgaro. In dai za a ce quli inna, ko ba haka ba? Ka ce lallai ma ana basharin, ni ba mutum ba ne, ci jimla nan za ta tsaya. Amma ma ana ba qul, ka ce inna lallai ma ana basharin mislukum, ni ba mutum ne ba irin ku. Ai ka shigo da gwaranci, Qur'ani kuma ba gwaranci. Kun gane wannan da kyau ko? To irin waɗannan duka ba abin da zai fayyace su tsakani da Allah sai karantaswar sunna. Allah ya tsare mana imanin mu. Shugaban malamai, akwai magana ne ko waliman kawai zaka baje? To bismillah. Dan na ga yan walima waliman nan